So yayi karko, auren mu za a yau kin ga da gadina.
Kamar yaya a ce za a yi biki ba dinner? Ka san irin gayyar da na kwa matan gwamnoni, matan sanatoci, matan 'yan majalisa duk na Najeriya, ba wanda ban gayyata ba. Gwamnonin nan ba wanda ba zai zo gurin bikin nan ba. Kai, shugaban ƙasa ma zai zo gurin bikin nan. Daɗin daɗawa, na ɗauko Malam Ibrahim Sharukan da zai zo ireraye mana a gurin bikin nan, mu yi rigijibjib da mu, ya mana waƙa, ya mana decoration, ya sa mana sifiku manya-manya, kowa izubar. Shine zaka ce wannan wai ba za a yi dinner ba? To ƙarya kake. Ai wallahi sai mun yi dinner, kuma sai Malam Ibrahim Sharukan ya zo ya rera mana wannan waƙa da ya shirya ta biki.
To Momi, ai ni ina ganin wannan ba laifi ba.
A laifi ne, muna son biɗa, laifi ne wallahi. Ai so muke a bikin ka duk duniya ta ji, ko ina a jikin nan ya shiga, ba inda bai shiga ba a duniya, ba ma iya Najeriya ba.
Magana me kuke tattaunawa ne?
Wani zuwa yayin matata sun ce ba za a yi dinner ba. Ka ji wani zance. Bikin nan da muka ɗauki ɗan ba za mu cashe mu raɓarɓashe a shi, ka ce min wannan wayo ba za a yi dinner a bikinka ba?
Ai matsalar kenan. Dama in dai aka ce maka talaka da mai kuɗi, dole sai an nuna halin ko kaka ike. Irin abin da muke ta guje ma kenan, ka kasa fahimta. Hajiya, in wannan abu ba zai yiwu ba, su ba mu amaryar kawai.
Sai mu komai mu da kanmu.
Yawwa.
Saboda ku ba za mu ɗauko hidimar bikin nan ba ka zuba mana ƙasa a ido. Kai ka zama masa kotun ma kiɓan loja, kai duk abin da aka gaya maka, saboda kai ne mayan aure, ka hau ka zauna a kai ko?
An riga an shirya abubuwa na bajinta, na gani na faɗe, musamman fa na shirya wa auren nan naka. In zo in yi abu na alfahari na bajinta a ƙasan nan, don me na tara kuɗin? An gaya ma kawai na tara kuɗi na ne don na kalle su? To me amfanin baɗi ba rai? Hajiya, MC Malam Ibrahim Sharukan na shirya itaho wajen bikin nan ɗungurungum ɗinsa, tun daga kan decoration har abubuwan da zai shirya na waƙa ta bajinta a zo a yi min a wannan hidimar.
Ai bid'ar da za a yi a gurin taron bikin nan, Allah ne kawai ya sani.
Assalamu alaikum. Eh, gani na ina nan bakin masallaci.
Nan abu ai sai ku malam, fama da yara, a fama da wannan.
Zan so in fahimta.
Ɗauko, ɗauko. Zaka iya kinkima buhun nan? Kai kaɗai ba tare da wani ba? A kinkimo masa su da Allah. Muga? Yawa. Hai. Mala, ya zafi? Ana yi mana dai addu'a, ruwa ya ɗauke. Dawa duk ta yaushi. Sun ƙare?
Akwai raguwa.
To, ajiyan nan.
Kai.
To akwai jaka, buɗe ka ɗauko jaka a nan, buɗe mun nan.
Dakata da Allah.
Ina zuwa malam, ya haƙuri. Bari ka ga me aka shirya za a yi. Ba ni ita nan. Je ka can. Je ka ka jira ni.
To malam, duba da yanayi na rayuwa yadda ba na son magana, saboda mutane suna ta simun surutu, ana ta mun surutu cewar an abin ne ya dame ni, naga cewa gaskiya kuma hakika gaskiya suka faɗa. To akwai wasu abubuwa da yawa waɗanda suke damuna, ba na iya bacci, musamman a ce yadda nake tare da kai, a ce kana sirikina, kana cikin wani hali, na ƙi na taimake ka, mutane sun dame ni. Na ce to bari in zo in fito maka a mutum. Kaga da farko da yanzu kaga musamman bayan wannan kayan abinci da na kawo maka nan, kuma akwai riguna wanda so tari kana sallah rigar ka ke a yage, alkabba duk ta lalace ta abin nan, ga fama da yara da kake. Na ce to ga suturu ka samu ka shiga daga ciki, kuma bayan nan za a canja ma wannan tsohuwar motar taka matacciya a sa ma sabuwa, ka zama mutum, ka shiga duk inda aka ganka tsaf tsaf. Kuma bayan haka ya kamata na ce a to tun da siyasa halattaccen abu ne, ku shigo siyasa malamai, ku zo a dama da ku, ku riƙa ba mu shawarwari akan siyasa. Magana harkar karatun nan ka bar wa yara sai su hidimar karatu, kai ka zo mu shiga da kai mu shiga siyasa, yanzu ga ka daga ka yi kuɗi. Na yi kuɗi ne harkar siyasa ba abin da zan ce ta mun komai.
A na gode wannan ƙoƙari da kai, na gode, amma ka kwashe kayanka, ban da buƙata.
Kamar yaya?
A baya na gaya maka ba na buƙata, ni abin da Allah ya bani na gamsu. Kuma ka sani ciyar da ni sai Allah.
To dama Allah ne yake ciyar da kowa malam.
Wallahi riƙe ni sai Allah.
To
kuma na gamsu da yadda yake riƙe da ni. Kuma tun da nake da kai ka taba ji tun baya na taɓa roƙonka ko na taɓa roƙon waninka, ko a labari ka taɓa jin an bayyana ni na je roƙo gidan wani, ko na je karatu gidan wani, ko na tsuguna gidan wani amma karatu wai maganin baki? Tun da nake ban taɓa yi ba. Ka saurari wannan. Abin da na yarda da shi shine Allah ta'ala. Abin da nake ci na sha shi yake bani, sutura shi yake min, tufafi da komai Allah Ubangiji shi yake min, don haka ba da kai na dogara ba.
To gaya mun magana kenan zaka
Ba haka ba ne, ba cin fuska.
To in ban da cin fuska ka ce kai baka taba zuwa gurin neman wani abu ba. Na san ba tambaya ta kai ba. Ni ne duba da yanayi tun da ka zama sirikina na ce zan taimake ka ka zama mutum.
A baya shekara 30 ka taba taimako na? Sai da wannan yarinya ta bujuro? To saurara ka ji. Ina roƙon Allah aƙalla sau 17 a kullum. Ina ce masa ya Allah kai kaɗai nake bautawa, kai kaɗai nake neman taimakonka. To yanzu in haɗa da kai kuma kenan? Ihdina siratal mustaqim. Kullum iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Haka ba nake roƙon Allah a ban karanta ba fa sha guda 17. To kuma yanzu sai in haɗa da kai? Ya kamata ka gane. Waɗannan kaya ka kwashe kayan ban da buƙata, idan kuma ka ce ba haka ba ya rage naka, ni ba na so. Kuma ya gaya muku, na kuma gaya muku, na sha gaya muku, wannan yarinya da aka baku duk abin da kuke da buƙata matar ɗanka ce ku yi mata. Amma ni na gamsu da inda Allah ya ajiye.
Kenan baka buƙatar suturar da nema in suturta ka?
To kai ka yi wa kanka sutura ne? Ai ba ka yi wa kanka sutura ba. Ka sani har yanzu akwai wanda yake riga ce da shi ba sutura ba. To kai fa riga ce da kai, ba ka yi wa kanka sutura ba.
Kamar yaya?
Ka sani kuɗi ne da kai, ba ka yi wa kanka arziki ba. Ka fahimta, arziki daban, kuɗi daban, riga daban, sutura daban. Ina nuna maka wannan.
Kai yanzu duk abin da nake so in maka a rayuwa, in mutunta ka, mu shigar da kai harkar siyasa, ka bar karatun nan, ka zo mu dama da kai a harkar siyasa, duk bai ma ba. Wai duk maganganun da nake
Siyasa ta Alƙur'ani.
Eh?
Ka yarda ko kar ka yarda, in tara yara, in kara manya, in yi karatu, in karanta hadisan manzon Allah, in karanta Alƙur'ani, in karanta abubuwan da sahabbai suka yi na ba da gudunmawa a addinin musulunci. Shine aiki na, shi na iya, shi na koya, shi aka koya min, shi nake koyarwa, shi zan yi, ba siyasa ba. Yanzu ina kan tauraro sai in saukan hawa wani abu daban.
To mu kafirci muke? Na gano ka kawai. To in ba kafirta mu kake so ka yi ba, siyasa mecece siyasa? Ita ma kasuwanci ce, ai halattaccen abu ne, sai dai in haramta mana ita za ka yi. Kuma mun shirya dina, muna so ka zo gurin kai ma a dama da kai ka ci abinci.
Dina?
Eh.
Ni a musulunci ban gan shi ba, ni kuma musulmi ne.
Baka game ba?
Dinar.
Ban ganta ba a musulunci. Abinda na gani walima. Kuma ba inda ka ce ka haɗa wane da wance da wane sa'an, ban yarda da wannan ba. Don haka a kana ji?
Eh.
Ya rage naka, ni musulmi ne.
To ka kafirta mu tunda kai musulmi ne. Ana so a taimake ku, a ɗaukaka ku, ku riƙa irin wannan. Kai, da yawa mutane in kana so ka taimake su sai an kama wani abu na daban. Ko rashin ƙauna ce, ni dai ban sani ba. Wannan dai lamari Allah ne za a yi shi. Ka zo ka ban min da kaya a nan gun ce kanti. Kai! Mu je, in zai ɗauka ya ɗauka, in ba zai ɗauka ba ya bar shi a nan. Kuma aure za a riga a yi shi. Ni ban ga irin wannan dalili ba. Ai na fi ƙarfin in kawo wa mutum abu, wallahi in zo in kwashe in tafi. A matsayina dai na gama watsewa a ce na kawo abu na ɗauke. Kuma je, kuma yau kowa sai ransa ya ɓaci a cikin gidan nan.